To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri da kan gayyato muku 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, kowane ɓangare na ƙwararru, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakar da ku ko kuma nishaɗantarwa a wasu lokuta. Kamar kullum, sunana Umar M. Gombe wanda na saba jara gama shirin. To a yau ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, kamar kullum a cikin shirin namu na wannan yammaci za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wato makomar Arewa da kuma batun nan da ake wato na haɗin kan Arewa da kuma siyasar Najeriya ɗin baki ɗaya. To kuma domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci 'yan siyasa ne kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Bari in fara da bakona na farko, wanda muna tare da baki har guda biyu ne da za su fafata akan wannan maudu'i da na bayyana. Bakonmu na farko shine Honorable Mu'az Jibrin, Honorable Nasir Jibrin Mu'azu Kiru, wato matashin ɗan siyasa daga jihar Kano kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To Honorable Nasir, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barkan mu, Malam Umar.
To madalla. To sai kuma bakonmu na biyu wanda shi ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu a wannan gida a kuma a lokuta daban-daban, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo. Shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma masanin tattalin arziki, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To Sanin Kumo, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla. To masu kallon mu, kun ga bakin namu kuma kun ji maudu'in da za mu tattauna a kansa. To da fatan za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku don ganin yadda shirin zai kaya. To da farko bari in fara da kai Nasir Jibril. A matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, bari mu fara kallon dambarwar siyasa kafin mu kalli makomar arewan ita kanta da ake ta cece kuce akan koyaushe ana danne arewa ita ce a baya. Mun ga irin ƙurar da ƙudurin dokar nan na haraji ya tayar, wanda har yanzu ma wannan ƙura tana nan bata lafa ba, wanda an yi zarge-zarge da yawa cewa salo ne da ake fitowa da su don a danne arewa. To amma a siyasance jam'iyyar ku take mulkin Najeriya, kuma ana ganin irin yadda ake jin jiki ta fuskar tattalin arziki. Kamar akwai wani kuskure da kake ganin jam'iyyar tana bisa kansa wanda ya kamata a ce an gyara don al'ummar Najeriya su zama a shafi guda da gwamnati?
To Malam Umar, ina godiya da gayyato da aka yi cikin wannan shirin. Abu na farko da zan fara cewa kafin in ba da amsa wannan tambayar da kai, ina ganin sai in ce gyara ne. Zan yi yanayin yadda ka kira abin da cewa kuskuren jam'iyya ta yi. A yanayin yadda nake ganin al'amuran ƙasa Najeriya suke tafiya a yanzu, abin ya wuce mu ce za mu fara wato Kallon jam'iyya.
kallon jam'iyya.
Sai dai mu kalli wato shi kanshi gundarin abin da kuma inda abin ya dosa, sai mu kalli menene kurakuran da suke ciki, menene kuma abubuwan da suke na daidai. Ina ganin dangane da ƙudurin haraji da ka riga kai bayani a kai, kamar inda ka faɗa, ya tara ƙura, ya kuma sa da yawa da waɗanda abin ya shafe su da waɗanda ma abin bai shafe su ba, kowa ya fito domin ba da abin da yake ganin misali shine daidai da kuma albarkacin baki ake cewa ko kowa yana tofa albarkacin bakin shi akan abubuwan da suka shafi wannan ƙuduri, wanda daga ƙarshe kusan zan iya cewa a baya bayan nan gwamnonin Najeriya, ko in ce gwamnonin Arewa da baki, tunda kusan dama tun farko su ne suka dinga ja da su aka samu wannan turka-turka a ƙarshen jagorancin gwamnan jihar Nasarawa Sule. Su ne suka fito suka fara nuna kamar kin amincewarsu Su gwamna Zulum, wanda shi kam dama ta bayyana a gidajen talabijin da gidajen rediyo da dama, an saka muryoyin shi da maganganun shi akan rashin amincewa da wannan abu.
da su gwamna Zulum.
Amma a baya bayan nan in ka lura zaka ga cewa wato su kansu sun dawo sun yadda da wannan kudirin bayan yan gyare-gyare da suke ganin in an saka su a cikin wannan kudirin abubuwan zai tafi daidai. Abin da nake so in ce shine kudirin ga baki ɗan shi ba za mu kira shi da kuskure ba.
Duk da cewa akwai kuskuren a ciki.
Ta yiwu akwai dama shi dan adam ai ake cewa ne tara yake bai cika goma ba. Dole duk abin da aka ce dan adam ne ya zauna ya kawo shi, kai Malam Umar zaka iya ganin cewa ta ɓangare kaza ba daidai ba ne, ta ɓangare kaza ba daidai, Malam Sani zai iya ganin ta ɓangare kaza ba daidai, ni ma zan iya ganin ta ɓangare kaza ba daidai ba ne, amma hakan bai yana nufin gabaki ɗayan shi kuma ba daidai ba ne. Ƙasar tamu tana wani kadami ne wanda muna buƙatar irin waɗannan reforms ɗin.
Irin waɗannan
irin waɗannan sauye-sauye na tsare-tsare. Ni da kai da kowa da kowa mun amince cewa ƙasar tana tafiya ba a daidai ba, abubuwa da yawa ba sa tafiya yadda ya kamata. Wasu suna ganin kamar tsare-tsaren da muke tafiya a kansu shine ya kawo, shine ummul aba'isin samar da waɗannan matsatsin da suke fama a ƙasa. Idan ba a fara ɗauka irin matakan yanzu ba, sai yaushe za a fara ɗauka? Zafi shi matakin kawo gyara a ɓangaren doka haraji da sauran abubuwa, ina ganin gyara ne wanda Najeriya take da buƙatar shi, sai dai kamar inda gwamnonin Arewa suka, gwamnonin Najeriya suka yi, suka tsaya suka karanta abun, suka ba masana suka bincika, suka ga menene illolin da za su iya shafa wasu jihohi a ita wannan jamhuriya ta mu ta ƙasar Najeriya baki ɗaya, sannan kuma ina ne wannan shi ƙudurin yake da alfanu wa jihohin gabaki ɗaya. Suka zo suka fitar da tsarukan su, suka gyara wannan ƙuduri, suka kuma tura wa shugaban ƙasa, kuma suka ba da official amincewar su na a ci gaba da wannan ƙuduri. To haka ina ganin ƙudurin haraji ƙuduri ne mai kyau wanda idan an masa 'yan gyare-gyaren da ake Zai hau lafiya lau.
zai hau lafiya lau. Bari in koma ko in je zuwa ga Sani. A sau da yawa ka sha bayyanawa a hirarrakinka cewa damuwa ka kai arewa, arewa, arewa. Amma matsayinka na matashin ɗan siyasa, irin wannan ra'ayi ba kuskure ba ne, madadin a kalli Najeriya da alfanunta kamar yadda shi Kiru yake magana, illa kawai a ce a'a, arewa kawai za mu ga me aka yi dan arewa, me aka yi ba arewa a ciki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato, Malam Umar, kamar yadda ka ce Kiru ya ce, ni na saba kallon maganan arewacin Najeriya kusan ko da yaushe. Idan mun tashi tattaunawa kusan kowa ina a maganan arewacin Najeriya muke, ba mu cika kallon wato ƙasar baki ɗaya ba. Hasali kuma muna nan a matsayin mu na 'yan Najeriya, muna amfani da identity Najeriya, muna amfani da passport ɗin Najeriya da dukkan inda muka samu kanmu da cikakkun 'yan Najeriya muke, amma muna da dalilai da yawa da suka sanya mu muke kallon arewacin Najeriya muke barin sauran yankuna ɗin.
To amma yanzu da gwamnoni suka dawo suka yadda da wannan kudiri.
Wato Ni fahimta ta a dangane da gwamnoni suka dawo, kamar gwamnatin da take jagorancin ƙasar ne ba ta karɓar gyara. Ko kuma dukkan abin da wato ta yi ra'ayi na yinsa cewar ko ana ha maza ha mata za ta aiwatar da wannan abin, wato ko da kuna jin daɗinsa ko ba ku jin daɗin shi.
gaba gadi
Sannan kuma definitely zan goyi bayan abin da shi Kiru yake faɗi na cewar akwai buƙatar haka a Najeriya ko kuma a wannan ƙasar a ce irin wannan ci gaban da ake kawo shi, amma wannan ba ma cikin daidai kadamin da ya kamata a ce an yi amfani da wannan dokar ta haraji a yanzu. In mun yi duba da irin halin da wato tattalin arzikin kansa da halin da ƙasa yake ciki da yankin arewa da ake kokawa da muke ganin cewar ga irin halin da muke ciki. To Malam Umar, wanda yake ɓangaren kudancin kudanci ko kudancin yammaci yana bugun ƙirji yana gaya maka yankinsa ne. Wanda yake can yana ɗaga tuta yana faɗin cewar shi ƙasa ma yake so a bashi. Yana ba da hukunci ya ce a zauna ranar Litinin a yankunan jihohi, kuma jihohin suna da gwamnoni, gwamnonin ƙarƙashin gwamnatin Najeriya suna da kwamishinonin 'yan sanda, akwai GOCs na soja da duk abubuwan da ka sani wanda suke aiki a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya, amma kuma wannan dokar tana yi wa wannan jihohin.
To ai wannan duk matsalolin tsaro ne wanda ita kanta arewacin Najeriya tana
duka ai suna yi ne a matsayin suna protecting yankunan su da wasu aƙidunsu da abubuwan da suke zuwa da su da 'yan gwagwarmayan su wanda suke jagorantar ko a ba su 'yanci ko wani makamancin haka. Mu kuma da muke yan arewa ana zaluntar mu, dukiyoyinmu da suke zuwa da sauransu. Ni na taɓa gaya maka ina ɗaya daga cikin wanda an taɓa ƙona mota na a jihar Edo State. Ba ta laifin komai ba, babu wadda muka kaɗe, babu abin da muka yi, aka banka moto na wuta, trailer a wurin ya ƙone. So duka irin wannan makamancin abubuwan da suke faruwa ne a kudanci.
Sannan kuma idan muka jiyo, sai mu kalli a arewan da muka mai da hankali a kanta, don me yasa ba za mu mai da hankali a kanta ba, bayan cewa kai dama already sana'ar ka noma ne, sana'ar ka kiwo ne, sana'ar ka kasuwanci ne? Saboda haka su kuma sun ɗauki ɓangaren boko tuntuni, wanda suka yi mana nisa akan wannan. Yanzu noman ba ka yi, su ɗin ba ka yi, kasuwancin ba yiwuwa, lungu da saƙon ba ka shiga. An mai da 'yan uwanka wanda sun koma 'yan ta'adda, wanda da in ka je za su baka ruwa.
An maida su aka 'yan ta'adda?
Eh, sun koma 'yan ta'adda, an maida su sun koma ta'adda. Da za ka je su baka ruwa, su baka abinci, ko da za ka wuce ku yi mu'amala da su mai kyau. Yanzu ba, Malam Umar, ko za a biya ka kuɗi ka shiga lungu kaza ba za ka shiga.
Eh, ina nufin maida su aka yi ko
Eh, maida su aka yi mana. Ai ba haka kawai.
Watakila nan gaba za ka ba mu dalilai.
Maida su sun koma 'yan ta'adda. An yi wannan abin a arewa maso gabashin Najeriya akan maganan Boko Haram. Mun sha tattaunawa da kai, wadda akwai hanyoyin da ake recruiting a nan gidan. Mun tattauna da kai da tsohon soja Kaftin Bakyasuwa, hanyoyin da ake recruiting din sababbin ta'addanci.
Haka ne.
Kuma an zo akan maganan Fulani banditry, rigingimun arewa yayi yawa. Wasu sun ce ku zo ku rabu da ku da Hausa da Fulani, babu ruwan ku da juna. Wancan sun ce kaza. Wanne zaka ji yanzu? Zaka tsaya kana kallon abin da zai gara gidan ubanka, ko kuma kana kallon har da gidan uban wani? Bayan kullum ina gaya ma ga kalmar Sabo Bakin da yake matsayin wakilin arewacin Najeriya a majalisa a jihar Lagos, wanda ga abin da yake faɗi. So yanzu damuwanmu arewacin Najeriya ne. In ta zauna lafiya, dan arewa ya sani yau an kasa Najeriya kashi uku, kai ne dan Najeriya, da ni da ku nan, mu da muke nan, mu ne za mu ci gaba da amsa wannan sunan, ba za a canza shi ba.
Amma su za su iya
Amma su za su canza shi. Najeriya dama ta mu ce, shi sa dama har ake kiran mu da wani suna daga yankin kudancin Najeriya ɗin.
Bari in koma ga shi Honorable Nasir Kiru. Mu kalli arewan to, tunda Sani ya matsa akan arewa arewa, amma arewan mun ki mu tsaya watakila mu kalli matsalolinmu a baya. Jihar ka ta Kano in za mu ɗauka a matsayin misali, za mu ganta da ba ma ɗaruruwa ba, sai dai mu ce dubban masana'antu, amma duka a yau sun durƙushe. Kuma a haka muke ta tafiya, muke da matsalan ƙarancin ilimi, muke da matsalar a mabarata, muke da matsaloli na komai dai babu. Amma watakila ummul aba'isin wutar lantarki da sauran social amenities da yawa waɗanda za a ce an rasa. Ta yaya kake kallon, ko kuma idan ana wannan magana, wai laifin wane ne?
To, kamar inda ka faɗa, ni har kullum ina jin daɗi idan na ji an ce a baya mun taɓa kaza.
To.
Domin duk abin da aka ce a baya ka taɓa yi, to hakan ya riga ya shafa fagen cewa ba zai yiwu ba. Domin da baka taɓa yi bane sai ka ce a'a, wannan abu ai ba zai yiwu ba, a guri kaza ko muke hango shi, mu a gurin ba zai yiwu. To kai ma gashi ka faɗa, ka ce a baya an taɓa yi. Ina ganin abubuwan da muka rasa su ne wato ilimin me ya faru a baya, ilimin me duniya take ciki yanzu, da kuma ilimin me za mu yi nan gaba. Wanda masu tsara strategy, ban san ya zan kira abin da Hausa ba, strategist, Masu tsara dabarun cimma wani kuduri, kusan abubuwan da suke kalla kenan da lokacin da suke so su tsara wani sabon abu ko kuma suke so su tsara wani abu ya ci gaba da tafiya wanda already akwai su ake ci gaba da tafiya.
Dabaru haka.
Ina ganin dole muna buƙatar mu koma baya mu kalli masana'antun da suke, dubban masana'antun da ake kira da akwai su a jihohi irin tamu ta Kano.
Musamman Kano, Kaduna.
Musamman Kano, Kaduna. Me yasa aka same su a wancan lokacin? Su wane ne suka jagoranci kafa waɗannan masana'antun a wancan lokutan? Sannan mu kalli menene matsalan da ya same su a wancan lokacin, kuma wani irin nasara suka samu.
To, za ka iya fara ba mu matashiya sai mu dora daga nan. Ana ganin dai kamar watakila shugabanci ne.
To, idan ka Na farko kenan.
Yawwa.
Na farko shugabanci, na biyu interest na mutanen da suke ganin waɗannan kasuwannin ko kuma waɗannan masana'antun sun ci karo da irin kasuwar da suke gudanarwa a arewacin Najeriya. Amma ni na fi alakanta abin da shugabanci. Dalili, idan aka samu kyakkyawan shugabanci, zai kasance ba wai matsalar wana da wana ake kalla matsayin na 'yan kasuwa ko ribar da za su iya samu a yankunan mu ba. Za a kalli matsalar gabaki ɗaya jimillar arewacin Najeriya ne ko kuma jihohin arewacin Najeriya. Jiha irin Kano, a irin wannan kadamin da muke ciki, kamar inda muke magana kwanakin baya an samu faduwar garken wutar lantarki, National Grid ko, kusan akalla sau uku a wata ɗaya.
Gaskiya ne.
A lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, idan an ce National Grid ya faɗi kenan, za mu tsammaci cewa dukkan wutar da take Najeriya ce ta faɗi.
Najeriya.
Amma muna ganin jihohi irin su Lagos, abubuwan al'amuran su ba su tsaya ba na gudanar da masana'antu. Saboda me? Saboda suna da wuta tasu ta kashin kansu. Har yau a jihar Kano banjin muna da wani abu ko da ana yunkurin Kuma wutar daga arewa take, wutar daga arewa take.
Amma wutar daga arewa take duk da haka.
To sai ka kalla ka ga cewa ya kamata a ce gwamnatoci, shugabannin gwamnoni da suke zuwa bayan gwamna, gwamna bayan gwamna, ya kamata a ce suna da wani policy ko kuma wani tsari wanda zai kafa wannan abin. A ce tun daga zamanin misali tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso na farko 99 zuwa gwamnan da yake kai yanzu, Abba Kabir Yusuf, a ce dukkaninsu gwamna bayan gwamna babu wanda ya taba tunanin cewa misali ya za a yi aiwatar da, duk da akwai tsarin a ƙasa, amma me yasa bai tabbata ba har yanzu?
To yanzu kamar magana ka dai ta farko, ba jam'iyya ya kamata a kalla ba, tsarin ne baki ɗayan.
Ga baki da tsarin ne a nawa tunanin, a nawa ganin yake tafiya ba a daidai ba, domin in jam'iyya ce kowa zai zo ya ce maka guri kaza kuskure, wani yayi kuskure, guri kaza wani yayi kuskure, amma a gurin da ka iya gane cewa wani yayi kuskuren, kai me kai? Kai me kai domin kawar da wannan kuskuren? Sai ka ga kuskuren ake dora akan wani kuskuren. Da fa abun ba na jam'iyya bane, abu ne na tsarin na shugabanci, na mindset. Dole sai dukkanin shugabanninmu da waɗanda suke so zama shugabannin nan gaba ma sun gyara zuciyarsu akan cewa wannan su ne manufofin da muka zo da su. Arewacin Najeriya na buƙatar kaza, jihar Kano na buƙatar kaza, na buƙatar wutar lantarki, jihar Kano na buƙatar hanyoyi da masana'antu. Misali zan baka yanzu, idan ka je jihar Kano ma ka gina kamfani, ka samar da wutar lantarki, ana buƙatar hanyoyin da za a dinga fito da waɗannan kayayyakin, ana fitar, ana tafiya da su kasuwa ana sayarwa, ko ana fitar da su gudanar retailers masu siya suna sayarwa a teburansu. Kana buƙatar wani investment din. To dole sai ka samu gwamnatocin da za su yi kallo irin wannan, su kalli menene ainihin matsalar kuma me muke buƙata. Sannan sai kowa kuma a fara tunanin cewa okay, to shikenan, yanzu mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, su wane za su saka hannun jari kuma a bunƙasa masana'antun?
A Sanin Kumo, kai ma mazaunin Kano ne. Kuma ko a kwanan nan an yi ta dambarwa akan maganar wutar lantarkin nan na Mambila, wanda kusan an ba da kwangilan wannan aiki a lokacin Olusegun Obasanjo wajen dalar Amurka biliyan 6. Idan ka mayar da shi naira a yau, kusan triliyan 9 ne da wani abu, kusan triliyan 10, wanda watakila sakacin da aka yi a wancan lokaci da dala take ƙasa naira tana sama, da an aiwatar da wannan aiki watakila da an samu nasara. Amma a dalilin wannan sakaci kamfanoni sun durƙushe da yawa a Najeriya, musamman in muna maganar Kano. Kai ya kake jin irin wannan, kuma wannan bincike da aka fara wanda har shugabannin ƙasa biyu tsofaffi suka je suka bayar da shaida a ƙasar Faransa, kamar an kama hanyar da za a magance wannan matsala?
Wato tambayar Kamala Umar a maganan arewacin Najeriya da maganan wutar lantarki, karyewan tattalin arziki da kasuwancin jihar Kano, da kuma wato yadda kai maganan yadda shugabannin kasa guda biyu suka bayyana, tsofin shugaban kasa suka bayyana a France da nufin ko su yi wani jawabi haka ko kuma su ba da ba'asi akan wani tuhume-tuhume da ake yi a dangane da kwangilan wutar Mambila, wato hydro power, electric power. So abinda ya kamata mu duba cewa shine, ni a matsayina na ɗan Najeriya ina goyon bayan haka, ba don komai ba saboda hata a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, shi wanda ya ministan wutar lantarki na wannan lokaci, kafin shi
akwai
Fashola, Raji Fashola daga jihar Lagos, wanda kuma ya yi maganganun cewar aikin ya kai kaso kaza, an kai kaso kaza, an kai kaso kaza. Bacin wato ya tafi da Sale kuma ya zo sai ya ce ya nuna aka nuna mana cewa ko share wannan filin ba yi ba.
ko share filin
Sannan kuwa mun tabbatar da cewa an fidda kuɗaɗe akan wannan aikin. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi alfahari daga cikin maganganunsa na cewar tabbas za a samar da wannan wutar Mambila. So tunda Allah ya sa har ya tafi wannan buƙata bata biya ba, sannan kuma shi wanda yake matsayin minista a lokacin, shi Fashola daga jihar Lagos, so ina tabbatar maka da cewa bayyanan shugaba Muhammadu Buhari a Faransa, wato wannan yana nufin idan da gaske wannan gwamnatin take yi, to za ta bibiyi kenan ina waɗannan kuɗaɗen da ake magana suka tafi.
To amma
a ɓangaren Obasanjo, Malam Umar, kasancewar an tafi a wancan lokacin da marigayi Bola Ige, wanda zai bada ba'asi na ɗaya kamar yadda za a tambayi Raji baya duniya, shine ɓangaren Bola Ige. So amma mu mun kalli cewar na kusa-kusa nan a matsayin mu na 'yan arewa, kuma inda wutan Mambila ya samu, ina tabbatar maka da cewa da arewacin Najeriya ta huta akan sana'o'i da dama, wadda wato karka ɗauka cewa wai kamfanonuka ne kaɗai suka mutu. Akwai irin sana'o'in da a cikin gida ake yin su, Tsawon shekaru, kai ka sani, wanda mata ke yi ake yi, kuma yana rufe asiri a cikin gidajen mutane. Ana samun rufin asiri ta dalilin yalwatan wato wannan wutar lantarki din.
To amma kamar ba abin kunya ba ne ba a ce shugaban Arewa wanda ya fito daga Arewa ya gama shekaru 8 ba a samar da wannan matsala ba, sai a lokacin da dan kudancin Najeriya ke mulki yake neman ya gano bakin zaren?
Wato ba gano bakin zaren ba ne ma yanzu matsalan da yake damun mu, saboda wato ai da aka cire tallafin man fetur, Malam Umar, ba ɗauki kuɗin aka yi da shi Mambila ba. Da aka canja maganar dala, ba ɗauki abin da ake samun ranar wannan kuɗin zuwa wannan ɓangaren da mu samar da wannan wuta ɗin ba. Wancan wani abu ne wanda ya shafi na daban na bincike, wanda muke musu adalcin su yi hukuncin da ya dace idan an samu hannun wanda ya wato suka yi sama da faɗi ko kuma almundahana da waɗannan kuɗaɗe domin dan amfanar da mutanen arewacin Najeriya, domin wutan zai amfanar da mu. Kuma ka yi magana akan kamfanoni a jihar Kano, wanda ina so ka gane wani abu guda ɗaya. Maganan ta'addanci nan da ne maka, na gaya ma cewar akwai kamfanoni da daman gaske wanda wato dubbannan ma'aikata ne wanda suke aiki a nan, wanda waɗannan ma'aikatan da suke aiki a nan yanzu suna ina?
Amma 'yan ta'addan namu ne.
Eh to, 'yan ta'addan namu ne, da ba 'yan ta'adda ba ne. Da suna da sana'o'insu.
Me ya mai da su ta'addancin ɗazu da kake
Da yawa daga cikin abubuwan da yake recruiting ta'addanci, akwai yunwa, akwai talauci. Da yawa daga cikin abin da yake recruiting sababbin ta'addanci, za ka samu yunwa, za ka samu talauci. Za ka samu mutum yana da uwa tsohuwa ko uba tsoho, yana da 'ya'ya, yana ji yana gani yunwa zai kashe su, amma na taɓa gaya ma, sai ya ga wani da ya ɗauki bindiga ya samu solution, wane ma da ya ɗauki bindiga ya samu solution.
Amma me yasa an samu kuɗin kuma ba a dainawa, tunda a alƙaluma sun nuna an karɓi kuɗin fansa fiye da triliyan 2 a Najeriya?
mafi munin lamari Mafi munin lamari shine dama ka bari ita wannan bindigan ta yalwatu a hannun mutane 'yan ƙasa waɗanda wato ba daga amincewan gwamnati ba. Shi yasa dama bindigan take zamtowa ana baiwa amintattu ne, wacce hukuma ta zaɓa, ta ba su, ta horar da su, su mallake ta, domin an san hatsarin da yake da tare da ita. Saboda haka amfani da bindiga, samar da yalwan bindigogi a cikin mutane, kai kuma yi tunanin cewar kana da buƙatar wannan bindigan ya koma a koma irin rayuwa na da, ba zai yiwu ba. Wanda kafin ka je ga gare shi, in zan baka misali, ko wanda yake ɗaukan sanda da yake rataya adda a matsayin abin da yake sare bishiya don dabbarsa da ci abinci, ka gaya min ta hanyar da ya mallaki bindigan da yake iya samun naira miliyan 100, 200 a yanzu, da kake expecting zai dropping wannan bindigan ya ɗauki wannan addan ya ci gaba da kora shanu a cikin jeji yana tafiya.
To, Nasir, muna maganar talauci, Sani yana maganar talauci ya haddasa rashin tsaro a Najeriya da abubuwa da yawa. Amma talaucin nan da kuma tsadar rayuwa ɗin nan duka ƙasar yake casawa. Me yasa 'yan kudanci ba a ganin su a irin wannan talauci sai a arewa?
Na farko, bari in koma maka kan magana da Malam Umar tun farkon nan shirin.
Shi Sani.
Yi magana akan cewa su mutanen kudu sun karɓi tsarin karatu na zamani da sauran abubuwa. In ka tambaye ni me dalilin da yasa, bayan da cewa talauci da yunwa duka a 'yan ƙasa take casawa, ta'addanci da sauran abubuwa ya zuwa daga arewacin Najeriya, sai in ce maka saboda yawancin mutanen da Malam Umar ya rufarin yanzu suna kaɗa shanu, suna kaɗa dabbobi, suna tafiya da adda, suna sare bishiya, yawanci ba su karɓi irin wancan tsarin na karatu ba.
Daga arewa,
Za akwai ƙarancin karatu, ba kuma su ne ba su karɓa ba, ko kuma sai in ce ba a samu musu ba, ba a samu musu da yanayin da za su je su yi karatu ba.
Amma su hada nasu ba ma ganin.
Abin da nake so ka fahimta shine, shi shugabanci an yi shi ne domin ya kalla taku 10 na mabiyansa kafin su zo gurin. Idan aka ce kai shugaba ne, kullum abin da ake tsammanin zaka yi shine ka kalli menene zai faru nan gaba, ka dinga tunanin meye zai faru nan gaba, kuma ka shirya al'umma da kake jagoranta domin tunkara wannan abin da zai faru nan gaba. Kamata ya ce da dadewa an yi tunanin irin waɗannan mutanen da su suna can gefe suna rayuwarsu, daga su sai shanunsu, sai 'yan iyalan, sai waɗannan abubuwan da Malam Umar ya lissafa, 'yan abubuwan su Malam Sani ya lissafa a matsayin abubuwan da suke gudanar da yanayin rayuwarsu, wanda a yanzu in ka ce musu koma, ba lallai su koma ba, domin sun riga sun samu hanyar da tafi waccan samu.
Malam Sani.
Inda a ce da karatu, inda a ce akwai ilimi na addini da na boko, to da wannan abubuwan tun farko ba su ɗauki wani matakin ba, domin ai ba su kuɗi ne suke jin yunwa kamar yadda ka faɗa.
To, mun ji matsala ta farko.
Mutane da yawa suna jin yunwa, me yasa su ba su ɗauki bindiga? Me yasa su ba su ɗauki makami sun je sun kama wani sun ce sai an ba su kuɗi ba?
Amma daga can aka faro dai, sai dai za mu ce Arewa kuma ta rungumi tsarin.
Da kuma ta karɓi tsarin, sai ya wuce na can ba.
Sai ya wuce na can, gaskiya ne.
Duk da ba zan ce maka misali ga baki ɗaya mutanen abokan zamanmu na kudu su irin wannan tsarin baya faruwa a yankunan su ba. Mu sai dai mu ce namu ya fita a zan saboda akwai ɗan burbushin jahilci misali, da kuma burbushin rashin ingantaccen ilimi da ya kamata a samar wa mutanenmu, ba a samu musu ba, shugabannin ba su samu musu ba. An tafi da wannan kuɗaɗen an yi abubuwa na san rai da abubuwan da misali shugabannin suke ganin su ne za su yi amfani su personally, ba wai al'umma ba.
To amma yawan mu fa, kamar yawan Taimakawa wajen
Abu na biyu kuma akwai yawa. Akwai yawa, amma ni ina ganin duk yawan da muke da shi, ai ba mu kai wasu ƙasashe da muke iya gani kamar China, India da sauran abubuwa ba, da sauran ƙasashe ba.
Kamar China ko
Mu yau mu kamata ya zama mana wato wani strength Na wani ƙarfi wanda misali za mu yi amfani da wannan yawan namu mu gudanar da abubuwa misali waɗanda za a gansu misali sun fita daban da wuraren da ba su da wannan makamancin irin wannan strength ɗin namu.
na ƙarfi.
In kai magana kamar jihar Kano da muke da mutane akalla yanzu mun doshi mutum miliyan 20. A ce za ka yi amfani da wannan yawan ka samar da wasu masana'antu za su dinga production abubuwa wanda wannan mutum miliyan 20 za su dinga patronizing. To ina tunanin wannan shine hanyoyin da ya kamata mu yi amfani mu utilizing yawan da muke da shi, ba wai hanyoyin da za a ce misali muna kashe junanmu ko kuma muna fitintunu da junanmu dalilin yawa ba.
Sani Kumo, wadda yake lokaci yana hararen mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, amma zan so mu karkare wannan magana. Ko kai watakila kai ma mazaunin Kano ne, kuma a iya zamanka a Kano za mu iya kallon mizanin da za mu ɗauka na yawan al'umma da shi Kiru yake magana ya kamata ya zama mana ƙarfi da arziki, sai ya zama nan ne dandalin in kana magana yawan mabarata, yawan talauci, kuma nan ne ma babban attajirin ma nahiyar Afirka. Irin waɗannan abubuwa, ko anya tunanin Arewa zai iya sauyawa har mu fita daga irin wannan yanayi da muke ciki?
Wato Malam Umar, makircin da ake bin Arewa da shi yana da yawan gaske.
Har yanzu baka yadda laifin mu ba ne?
Eh, idan muna da namu laifi din yanzu da kai magana misali cewar in ka ɗauki kamar shekaru 25 da suka wuce a garin Kano din, ana yin wancan rayuwar da kake faɗi din. Yawan na nan, kamfanonin na nan, masu aiki ko ina da akwai su fiye da yadda kake zato. Kasuwanci na yiwuwa, kowane kasuwanci mai zuwa Singa yana kasuwancinsa, mai Ƙofa Wambai, mai Kantin Kwari, mai duk wanda yake wani sana'a, wannan sana'ar tasa tana yiwuwa. Amma akwai buƙatar mu kalli cewar wannan yawan namu yana ɗaya daga cikin ƙalubale tun sanda aka yi kidayan a shekarar 2006 a wurin abokan zaman namu da muke yawan ambatan sunansu, wanda suke kallon ta wani hanya za a ce jihar Kano tana da population ɗin da za a ce ya fi kowane wato jiha a arewacin Najeriya, a Najeriya baki ɗaya. Wata rana na taɓa gaya maka cewar Lagos ga iya inda ta ƙare a nan zauren tare da kai. Na ce maka yankin ma da yawa tana daga cikin Ogun State ne. Na zagaya maka Lagos ga yadda yake, ga yadda yake, wanda amma sun kalli jihar Kano ba san 44 local government, sannan ana tafiyan kilomita 100 da wani abu daga wata karamar hukuma zuwa ta karamar hukuma, kuma za a wuce wasu ƙananan hukumomi kamin a cimma wancan ƙananan hukumomi din. A wannan lokacin wannan faɗin da jihar take da shi, tana da wannan mutanen. In ka kalla sai ka gan, sai mu kalli menene dalilin farko da ya kamata ka duba da ake so sai ta rushe. Malam Umar, mataki na farko, wannan yawan naku ƙalubale ne a wajen yan uwanku, ƙalubale ne a addinin ku, ana yaƙa.
Tunda wajen zaɓe wannan yawa na taimaka mana.
Taimakawa, duk da ba cika damuwa muka yi da yin katunan zaɓen kamar yadda su wancan suke ba, amma kana iya tuna a shekarar 2015 adadin wanda suka yanki katin zaɓe a Rivers State duka sun yi casting vote, ba wanda ya mutu, ba wanda ya rashin lafiya, ba wanda ya zama absent, babu
Wannan kuma arin gizo kenan.
Kana iya tunawa ko?
Eh, ƙwarai.
Duka babu wanda ya mutu, dukkansu sun yi zaɓe. So in ka kalla irin wannan abin da yake faruwa din cewa shine ta wani ɓangare an shigo Kano a rusa musulunci ne, a rusa arewacin Najeriya, domin kuwa tana tsolewa mutane idanu.
To amma waye target, me waye ake zargi da irin wannan in kana jefa irin waɗannan?
Eh, akwai waɗanda ake zargi da dama, wasu ƙasashe da suke sanya hannu, wanda hatta in ka duba malumman addinin musulunci na duniya, Malam Umar, idan sun tashi misali da Najeriya, Kano suke faɗa.
Arewacin Najeriya suke faɗi, northern part of Nigeria suke magana a kai, sai su ce anan musulunci yake. Ta wannan daman ne fa ka ji wani yake fitowa yake cewa kai Bahaushe, wai ka rabu da Bafulatani, ba dan uwanka bane, ku kama yaƙi a cikin arewan fa. Bayan Boko Haram ba a gama ba, bayan wancan bandit din yana nan, wani kuma ya zo ya ce wai wannan ya tashi ce shi Bahaushe ne.
Ga matsalar Middle Belt za mu ce na Plateau da Benue.
Wancan ya tashi ce ga matsalar Plateau. Duka waɗannan in ka kula daga sai ce da kai Malam Umar, ba a yin wata 6 a arewacin Najeriya wani sabon matsala bai fito ba. Kullum muna da sababbin matsaloli da suke fitowa, wanda kuma matsalolin kullum suna rusa mu ne, suna rusa tattalin arziki, suna rusa mutane, ana ƙara zama da ta'addanci.
Duk waɗannan kitsa mana su ake.
Sannan kuma idan ka kalli irin yadda muka amsa sunan Boko Haram a matsayin mu na wanda ba 'yan jihar Borno ba, a sanda muka samu kanmu a wasu jihohi da suke kudancin ƙasa, wanda a wannan lokacin kawai tun da kai ɗan arewa ne sai a kalle ka a matsayin dukan ku 'yan Boko Haram ne.
To Allah kyauta. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ke kasancewa tare da matasan 'yan siyasa, kuma duka daga dai jam'iyya mai ci ta APC, wato Honorable Nasir Jibril Mu'azu Kiru da kuma Sani Muhammad Kumo, wanda muke duba wannan maudu'i na siyasa da kuma wato haɗin kan arewacin Najeriya. Za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi, a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi siyasa da kuma haɗin kan arewacin Najeriya. Muna kuma tare da matasa zaratan 'yan siyasa daga arewacin Najeriya ɗin, wato Nasir Jibril Mu'azu Kiru da kuma Sani Muhammad Kumo. To malamai, barkamu da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum salam. Sanin Kumo, bari in fara da kai a wannan gaba. Ɗazu a magana ka taɓo batun cusa ƙiyayya da ake yi tsakanin Hausawa da Fulani, duk da matsalolin da muke da shi a ƙasa na yankin Middle Belt, wanda har yanzu ba su ma yarda cewa su cikakkun 'yan arewa ba ne, har ma da wani yanki na kudancin Kaduna da ma Taraba da koyaushe ake ganin ba su ma rungumi wannan wato arewacin Najeriya ɗin a matsayin yankinsu ba, sai kuma ga wannan haɗa guri na cewa ai tsakanin Bahaushe da Bafulatani ma ya kamata su yi yaƙi. Ya kake kallon, duk da dai wannan maƙarƙashiya ta yi ƙasa, amma kama akwai sauran burbushinta?
Gaskiya ne, maƙarƙashiya ta yi ƙasa, Malam Umar, amma akwai sauran burbuɗinta sosai sosai, domin har yanzu wato masu wannan da'awa suna ci gaba da da'awa ɗin, sannan kuma masu raunin wato fahimta daga cikinmu suna kuma ci gaba da amsan wato irin kiraye-kirayen da waɗannan wato mugayen mutane ke yi da nufin cewar wato babu wata alaƙa da ta alaƙanta Bahaushe da Bafulatani. In fact ma dai, in ma akwai ta, to a raba ta, sannan kuma a daina ma kiran wani suna da ake faɗi wanda na da ake cewa Hausa Fulani, wanda ni yanzu in ka ɗauki certificate ina da yawa inda ake rubuta wannan yana nan a rubuce da Hausa Fulani, Hausa Fulani ne a rubuce. So wasu ma daga ciki masu tsaurin ra'ayi sun ce idan ma ka auri mata ba Fulatana, a matsayin ka na Bahaushe ka sake ta, ka gane ko? So idan mamanka ba Fulatana ce ma, in ka kashe ta ma baka yi laifi ba. Saboda wato in ka kalli wato irin wannan da'awar kai tsaye, Malam Umar, wato waɗanda suke kin addinin Musulunci ne suke yin sa, amma kuma sai ake amfani da raunanan musulmi waɗanda kuma wajen isar da wannan saƙonni ɗin, sannan kuma da wasu masu da'awar harshen Hausa waɗanda kuma su ba su da indigene a wannan ƙasar tamu ta Najeriya da kuma arewacin Najeriya ɗin inda muka fito.
Da yawa daga cikinsu suna zuwa ne, wasu daga France suke, wasu daga Sudan, wasu suna zama America da some others part of ƙasashen duniya, wanda kuma zaka ji ta Hausar ma, Malam Umar, ba su iya ba. In ka ji irin accent da suke magana da shi, zaka ga Hausar ma ba su iya ba. In ka ce su fasalta maka Najeriya din, sai dai Google ya gaya musu a tambaya. Amma su ne suka ɗauko wannan da'awar suke yaƙi da shi. Sannan kuma duk wanda ya zo ya ce maka yana da'awa a matsayin cewar wato Bafulatani wato ba mutum ba ne, ko kuma a tashi a yaƙe shi, ko a raba dangi da shi, ko a kore shi, sai kuma ka ji ya ɗauko shi Usman Dan Fodiyo yana la'antarsa, yana zaginsa, yana cin mutuncinsa, yana faɗin cewa shine shugaban ta'addanci, ta'addancin ya fara. Bi ma'ana wato dukkan abin da Bafulatani wato duk jihadin da aka yi, wato da aka ambaci shi Usman Dan Fodiyo da suna mujaddadi, wato ba jaddada waye ba, fashin mulki wato yayi, wanda ba su da bibiyan tarihi din abubuwan da ya faru.
Duk jihadin ma da aka yi na farko,
An juya tarihin abin da ya faru a tsakaninsa da Bawa Jan Gwarzo da sauransu. An canja wannan lamarin, wannan tarihi din, an mai da shi ya koma kiyayya, ba tare da mutane suna kallon abin da Sayyidina Abubakar ya aikata a bayan wafatin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan jaddada addinin Musulunci ne.
Eh, bari in dawo gare ka. Wai rigima ce a arewa bata ishe mu ba, ba mu gama da wannan ba mu fara wannan, kamar yadda muka yi misali da rashin tsaro da talauci da rigingimun ma da muke yi da wanda ba musulmai ba a arewacin Najeriya, yanzu kuma an ɗauko wannan. Kamar ka yarda dai kitsa mana rigingimun ake?
Na farko, wato ina ganin cewa arewacin Najeriya muna da matsaloli suke damu da yawa, amma kamar inda Malam Sani ya fara bayani, ta yiwu matsalolin sun yi yawan da su da kansu suke ƙara replicating, suna ƙara haifar wasu.
Ok, to.
Da yake ni ɗalibin kimiyya ne, akwai abin da muke cewa kamar wato cell replication ko cell division. Idan ya kasance matsala ka kasa ka shawo kanta wannan, to ita wannan matsala tana iya rikidewa ta ƙara haifar da wata, wanda in ta haifar da wata, to sai ya zama na solution da zaka ba wancan ta baya, ta biyu ba ta karɓe shi ba. Idan kuma ta biyu ta karɓe shi, to ta baya ba ta karɓe shi ba. A sun yi kiran ta abin da muke cewa dominancy. Matsatsun da suke damu ma arewa, kamar yadda muka fara jawabi da azbana sun ƙara kuma baya, suna nan, wanda waɗannan matsalolin kusan su suke ƙara haifar wannan. Yanzu na Malam Umar, Malam Sani ya jawabi cewa yawancin waɗanda suke ƙirƙirar wannan matsalar ba ma 'yan asalin yankin ba, zuwa suke wasu daga Faransa. Na yarda da shi, na yarda da shi. Domin zan iya baka misali da jihar da na fito ta Kano. Zaka ga yawanci irin 'yan ƙananan rigingimu da ake yi na kwacen waya, fashi, faɗan daba da sauran abubuwa da suke faruwa a Kano, sai ka ga ai waɗanda suke yin wannan rigimar ba 'yan garin ba ne zuwa suke, ko kuma ba 'yan wannan yankin ba ne zuwa suke wannan yankin su yi, sai su koma yankin su. To haka ita ma rikici irin wannan, duk wanda ka je ya shigo arewacin Najeriya ya ce wai araba tsakanin Fulani da Bahaushe, to bai ma san me yake ba. Ni na kira shi da haka, domin idan ya san me yake yi, wannan rikicin ba abu ne wanda ma zai haifar da ɗa mai ido ba. To in what sense, da wani tunani za ka yi amfani ka ce wai sai an raba Bahaushe da Bafulatani a arewacin Najeriya?
A wai saboda Fulani sun ɗauki bindiga wataƙila a yau.
Fulani na ga maka Ai ko Fulani da ake cewa sun ɗauki bindiga, ai ba duka ne suka ɗauki bindiga ba.
wasu daga ciki.
Akwai Fulani da suna zaune a cikin mutane, akwai Fulani da suna zaune ma a inda ba mutane, amma kuma ba su ɗauki bindiga ba.
Wanda ma ba su rikide ɗin ma sun zama Hausawan ba kake magana.
Wanda ma ba su rikide sun zama Hausawan ba, ainihin Fulanin da suke amsa sunan su Fulani, ba Fulani ba Hausa Fulani ba. Akwai wanda su ba su ɗauki bindiga ba ai. Kawai dai da ike yanayi ne misali wanda idan matsala ta faru, shi dan adam har kullun ya fi kallon matsalar akan wanda yake akan abin da yake na daidai. To sai mu ce Fulani suna ɗaukar bindiga suna kaza, amma Fulani ma ai ba duka ba. Bafulatani da ya san abin da yake yi, Bafulatani da ya tsotso irin nasu Usman Dan Fodiyo, da magana ake cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ta'addanci da sauran abubuwa, ai magana ce mara tushe, domin irin jihadin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi a wancan zamanin nashi da aka yi wannan, shine civilization, shine wayewa, Shine wayewa a wannan lokacin.
Wayar da kan.
Idan ka ga wani abu na faruwa yanzu, kamar da matsatsun da suke fama da muke fama da su yanzu haka a Najeriya, rikicin siyasa, rikicin rashin shugabanci na gari, rashin ilimi wadatacce, rashin kaza, rashin kaza, rashin kaza, wanda in mun ci mu lissafin matsalolin Najeriya yanzu har mu tashi daga wannan shirin ba za mu iya karar da su ba. Ya za a yi magance su a irin wannan zamanin? Sai muka ce a samu kyakkyawar demokuraɗiyya. Mu a wannan zamanin muna ganin cewa wannan ita ce mafita.
To haka su ma a wancan zamanin fa, ka tashi ka riƙe misali makami ka yaƙi wanda kake ganin sun kawo wani idea ko kuma wanda suka kawo wani tsari wanda misali bai tafi daidai da al'adu, values, al'adu da addinai na irin wannan mutanen yankin ba, shine wayewa a wancan lokacin. Ka kuma kafa abin da yake shine ainihin misali addini da al'ada da kuma tunani na mutanen wannan yankin suka yarda da shi, suka gamsu za su yi, shine fa wayewa a wannan lokacin. Ba kuma Shehu Usman Dan Fodio ne kaɗai ba. Muna ganin misali a ƙasashen Turawa waɗanda suka yaƙar junansu domin expedition da kuma kare iyakokinsu.
Ƙwarai kuwa.
Da haka magana ka zo ka ce Shehu Usman Dan Fodio ta'addanci da sauran abubuwa ba magana ce wanda hankali zai ɗauka ba. Magana ce wanda dole ka gaya wa Duk matashin da ya ɗauki wannan, to ya rasa waɗannan abubuwan da na lissafa maka.
sun fara rungumar.
Ya rasa ilimi akan menene tradition ɗinsa, ya rasa ilimi akan me religion ɗinsa, addininsa, ya rasa me ilimi akan me values ɗinsa, al'adunsa.
Gaskiya ne.
Amma in dai ya san waɗannan abubuwa guda uku, to babu yanda za a iya kalli jihadin Shehu Usman Dan Fodio, wanda shine ya kafa daula ta masarautu wanda suke shugabanci, wanda suka shugabanci yankunan arewa, wanda ko da Turawa mulkin mallaka suka zo suka ga wannan shugabancin, sai da suka ce, ba zan manta ba, ina karantawa lokacin da Turawa mulkin mallaka suka fara turo wakilai domin su yi musu yaƙin sunkuru ko kuma su musu safarar bayanai na yadda za su yaƙi, misali za su yi conquering, ya ake ce conquering da Hausa?
Irin kamar yadda za su dai zo su yaƙi.
Za su yaƙi wannan, su kama guri zauna a Najeriya. Sai da suka faɗa masu cewa yankin arewacin Najeriya idan an zo suna shugabanci, yadda za a yaƙe su shine a fara rarraba kansu. Su waye suka kawo wannan shugabancin da Turan suka gani a wannan lokacin, suka ba da wannan recommendation na sai an raba wannan shugabancin?
Divide and rule kenan.
Divide and rule. Da haka magana ka zo ka ce Shehu Usman Dan Fodiyo wai jihadin da yayi ta'addanci ne, ba magana ce wanda ya san me yake zai kama ba, wanda hankali ma zai ɗauka ba.
Hankali ma
Ko kuma ka zo ka ce wai ala a'a, sai an raba alaka tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ni nan da nake gaya maka, uwata Bafulatana ce, ba mahaifina Bahaushe ne.
To ya za a raba?
To ni ya za da ni kenan, a raba ne biyu?
Za ka fara kashe Bafulatanin ne sai ka bar Bahaushe.
Subhanallah.
Da haka magana ce wadda da haka magana ce wadda wannan shine da haka wannan magana ce wadda misali duk wanda ya gaya maka wannan, ina ganin kamar ya ma raina tushen ka ne da asalinka
Shine abin da suke kira
Gaskiya ne.
da kuma yanayin fahimtar ka.
Gaskiya ne. Alhaji Sani, kamar akwai mafita akan wannan? Saboda na ga idan ma an yi zargin waɗansu ke kitsawa, amma mu kuma mu ke runguma da mu yake amfani wajen isar da wannan sako. Me yasa wasu ƙasashe kamar Bature ko Larabawa ma sukan amsa irin wannan, amma da wuya ka ga Bature an yi amfani da shi wajen lalata ƙasarsa, amma sai a Afirka, watakila sai a Gabas
Wato Malam Umar, gaskiyar magana ƙiyayyar musulunci ne, ba ana faɗa da Bafulatani ba ne ba. Bafulatani duk wanda ya ɗauki bindiga ɗan ta'adda ne, kowane yare ne shi, ko ba haka ba?
Eh, wai ina nufin matsalolin namu na arewa ma baki
Amma matsalar ka kalle shi kai ɗaya, matsalar ta musulunci ce. Laifinka shine musulunci. Wannan population ɗin da kake da shi, da kake magana, da kake takama da shi, waɗannan mutum biyu ne suke da shi. Wannan population ɗin ba. Sannan kuma idan ka duba za ka ga waɗannan mutum biyun su kaɗai ne kaɗai wanda ake narkewa a cikin yaren su. Su kaɗai ne wanda suke laƙume ƙananan yarurruka, su narke su a cikin yaren su, sannan kuma su narkar da su a cikin addinin su. Wanda yanzu muna da yarurruka da dama. Kai ka fito daga jihar Gombe, ni daga jihar Gombe, mun san akwai yarurruka wanda sun koma Fulani, ka sani, wanda ba sa ma yin yaren su, ba su san shi ba, sun koma Fulani. Sannan to guda nawa suka koma Hausawa su ma? Saboda mai last time na gaya maka cewar wannan relationship ne na musulunci, addinin musulunci ne ya hada. Sannan kuma ni zan sake wato maimaita kusan abu da na faɗi a rannan. Malam Umar, a matsaya na musulmi zan dinga ba da wato misali da abin da ya danganci addini na a matsaya na musulmi, kuma abin da ya faru a zahiri, wanda wato ko wanda bai karatu ba a musulunci watakila ya ji malamai sun faɗa ko da makamancin irin wannan. Wato da aka je yin yaƙin Badar a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ina tabbatar maka da cewa da mutanen Madina suka taso, sai kafiran Makka daga cikin Qurayshawa suka ce ba za su yi faɗa da su ba.
Eh, suna son asalin yan uwansu.
Suna so su yi faɗa da asalin yan uwansu, wato almuhajirin kenan, waɗanda suka yi hijira daga Makka suka je Madina. Ko manzon Allah ya tada su daga cikin su, kuma da su suka yi faɗa. Wannan shi yake nuna maka cewa addinin musulunci ba addinin harshe ba ne ba, kuma ba addinin dan uwantakan jini ba ne ba. Saboda haka masu kira, Malam Umar, na wannan da'awar na cewar ku ku zo Hausawa ku yaƙi Fulani, Malam Umar, sun yadda su karɓi pagan ɗin da bai yadda da akwai Allah ba a cikin tafiyar. Sun yadda su amshi wanda ya jingina wa Ubangiji ta waya Na ɗa ko mata ko wani mai baiwa Allah gudunmawa a cikin aikinsa. Sun yadda Bahaushe mai wannan yaren, ko da ba ma guje ne, ko wancan da ya jingina wa Allah da ta waya, ya zo su tafi a matsayin yan uwan juna ne. Amma kai da ka yadda da kalmar la ilaha illallahu, tun da kai musulmi ne, kai kam sun barranta da kai. Sannan kuma sai ka ga wanda yake wannan da'awar, akwai wato Malam Umar, wani platform a TikTok da ake ce mishi wai Matasan Hausawa Tsantsa. In ka ji irin abin da ake yi, ni na fara yin TikTok ne ma saboda wannan shafin. Da na saurari irin abubuwan da ake faɗi, sai na ce, ya ake yin wannan abin ne? Sai aka nuna mun yadda ake yin TikTok, na je na jona bisa kyakkyawan zato. Zaka fara yi mutane, wato ka ji watakila ko ba su fahimci abin ba ne, watakila ko bisa kuskure suke yi. Sai da na bi su, muka yi ta maganganu, aka yi ta maganganu, sai na gane cewa waɗannan fa ba za su taɓa sauka daga kan wannan ra'ayin ba. Aikin da ya kawo su kenan, shine abin da suka zo. Daga nan muka shirya mu ko mu fito mu yayi mu fara wato yaƙi da su, mu kalubalance su ko da za su zage mu da sauransu. To ina tabbatar maka da cewar in har za a kama Abbas a matsayin baffan manzon Allah daga cikin waɗanda aka kama a cikin yaƙin Badar, ko manzon Allah ya ce sai ya biya kuɗi kamar yadda aka yanke kowa kuɗin fansa, babu ruwanku da shi a matsayin ɗan uwantaka. To wannan ya tabbatar maka da cewar kenan wato babu ɗan uwantaka tsakaninka da wanda ba musulmi ba, idan ba ɗan uwantakan da musulunci ya ce ku zauna da shi ba, da kuma wanda ya ce bai yadda da akwai Allah ba. Domin la yattakhizuna mu'minina kafirina awliya min dunil mu'minin. Wannan muna bayawa da misali ne a matsayin mu na musulmi, ba wai a matsayin mu na kafirai ba. Ba muna zama da kristoci ba ne don mu cutar da su. Kai ka sani daga jihar Gombe muke, yan uwanmu ne na zama wuri guda, tare muke zama da su, makarantun mu ɗaya ne, unguwannin mu ɗaya, tare muke rayuwa da sauransu. Ba sa taɓa addinin mu, ma ba za mu taɓa musu nasu ba. Amma dai sai ka ga mai wancan da'awar na wancan matasan arewa din, a lokacin da yake kira da sunan shi musulmi, amma kuma sai ya ɗauko bidiyon wata mata ya sanya, sai tana kiran Hausawa da nufin cewa idan ba a kyautata muku a wancan addinin, ku taho ku zo ku shiga nasu na Christianity.
Na'am. Bari in sake komawa ga shi Kiru, duk da lokaci ya dan fara tafiya. Ina son mu taɓa abin da ya shafi ɗan siyasa kaɗan kafin mu naɗe tabarmar shirin. Akwai ƙura da ko hadarin rigima da take tunkaro musamman jam'iyyar ku ta APC, wanda ake ganin kamar a 2027 za ta iya haifar da gagarumar matsala, ko yadda aka kawo Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar, wanda kuma ana ganin kamar kujera ce ta arewa ta tsakiya, amma an kasa yin convention don tabbatar da wannan shugabanci, sai aka batta a riko. Ita kanta APC ma a jihar Kano tana samun matsaloli da yawa, watakila tsakanin Ganduje da shi Sanata Barau Jibrin da makamantansu, wanda wasu ke alamta cewa hakan zai iya haddasa wa APC gagarumar matsalar da za ta iya sake rasa wannan kujera ga jam'iyyar da ke mulki, wato ta NNPP. Kai ya ka kalli wannan guguwa watakila da ta fuskar?
Wato bara mu fara da tambayar ka ta farko, ko kuma in ce bara mu fara da matakin farko daga fara ɗaukar na tambayar ka na maganar shugabancin shi mai girma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Abdullahi Umar Ganduje. Sai in ce maganar shugabanci na arewa ta tsakiya ne ko ta kudu ko ta gabas ko ta gefe ko ta sama ba shine abu mai muhimmanci ba a halin yanzu. Jam'iyyar APC ta kafa gwamnati a 2015, kuma har yanzu da muke wannan magana jam'iyyar APC take shugabanci a matakin ƙasa a Najeriya da sauran jihohi.
Kusan shekara 10.
Kusan shekara 10. A shekara 10 nan mun ga shugabannin jam'iyya sun zo sun tafi, sun zo sun tafi, mun ga kowa kuma irin ƙoƙarin da ya shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje da yake shugabancin jam'iyyar APC yanzu, idan da ni ne misali nake so in yi magana akan shugabancin, sai in ce daga hawansa zuwa yau wani nasarori muka samu, wani faɗuwa muka samu. In ka lissafa wannan kaga cewa a nasarorin da aka samu, nasarorin da muka samu a Ondo, Osun da sauran jihohin da aka zaɓi gwamnoni a ƙarƙashin shugabancinsa, da kuma irin ƙalubalen da muka fuskanta a lokacin da ba shi bane, sai ka alakanta abin, sai ka ce a mu muna so mu canja wani shugabancin ne saboda shugabancin baya tafiya yadda ya kamata ko kuma baya kawo jam'iyyar
Sai dai ka ba da dalilai. In ba ba da dalilai.
sai Sai ka ba da dalilai. In baka ba da dalilai ba, to zan ce wannan kawai irin abu ne wanda Turawa suke cewa power hunger.
Kawai shugabancin kake buƙata, amma ba ma ka san me ake buƙata a yi da shugabancin ba. Domin in dai ka samu da ake buƙata a yi da shugabancin, to shugabancin na gudanar da shi.
Ko da Kujerar ba ta wancan yankin.
Ko da Kujerar ba ta yankin bace. Ko da kujerar ba ta yankin bace. Don haka ni ina ganin magana ce kawai misali ta mutanen da suke da ra'ayi ko kuma suke da interest na su occupying wannan seat din, suke ta ƙoƙarin sai sun kunna wutar rikici misali a cikin jam'iyyar, na su nuna cewa wannan shugabancin ba na yanki kaza wani, ya kamata a zo. Convention ba laifi ba ne, da demokradiyya ce, ya kamata a zo a yi. Ko da ku shi Abdullahi Umar Ganduje zai sake tsayawa takara ya ƙara cin zaɓe, wannan duk ba matsala ba ne. Na a zo a yi din. A matakin jiha kuma ni ban ga rikici tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da kake faɗa, tsagin shi Ganduje, da kuma tsagin Barau. Har yanzu ni ban ga wani tsagi guda biyu a cikin jam'iyyar APC ba bayan tsagin Abdullahi Umar Ganduje.
Amma an ce wani yana saƙa, wani yana warwarewa.
Kowa ya yarda. Ai magana an ce ba za a daina ba, ai siyasa ce. Na gaya maka, duk wanda yake da ɗan wani ra'ayi ko kuma yake da wani ɗan buri da yake ganin ba zai cimu ba, sai ya kunna irin wannan fitinar, zai ta fito da irin wannan maganganun. Amma ka zo ka ce akwai rikici a cikin jam'iyyar APC yanzu, ni dai gaskiya ban gan shi ba. In ma akwai shin fa kenan. Ko da yake dai ka kira shi cewa hadari ne, shi kuma hadari in ya fara haɗuwa, eh mana, hadari in ya fara haɗuwa, wani baya an karama da hadarin ya haɗu sai ruwa ya fara sauka. To ta yi hadarin ya fara haɗuwa, amma ni ban gan shi ba. Domin ni a iya sani na, shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran kowa a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano, da shi Barau da duk wanda yake ganin yana da matsala da shi Barau din duka a
Shi fa Barau shine mutum na huɗu fa a duk faɗin Najeriya.
Ai magana na huɗu a me kenan? A ɓangaren mulki kenan. Amma an zo ɓangaren jam'iyya kuma waye na ɗaya? Shi ba na biyu ne, ba na uku ba ne. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaya ne. Kuma buƙatar da ake ganin misali za ta iya kunna rikici tsakanin su, buƙata ce ta jam'iyya. Buƙatar a hannun wa, biyan buƙatar a hannun wa yake? A hannun Allah yake, a hannun jagororin jam'iyya yake. Su ai kuma jagororin jam'iyya na Abdullahi Umar Ganduje ne. Don haka duk wanda yake da ra'ayin yin takarar gwamna a jihar Kano, ko kuma yake da wani ra'ayi misali na ya samu wata kujera ko mukami a siyasance a jihar Kano, ina ganin in dai a jam'iyyar APC kake, to a ƙarshen Abdullahi Umar Ganduje kake. Kuma lokaci muke jira, kamar inda na gaya maka, mu jam'iyyar mu jam'iyya ce ta demokradiyya, jam'iyya ce wacce take ba kowa dama, kowa ya fito, wanda yake da ra'ayin yin takarar gwamna ya fito ya sai ticket, a yi primary election gangariya lafiyayye wanda babu cuta babu cutarwa, a zaɓi ɗan takara wanda muke ganin cewa misali za mu goga da jam'iyyar hamayya. Ya kamata mutane su sani, masu ƙoƙarin kunna wannan fitinar su sani, bayan tiya akwai wata cacar. Bayan fa mun matse ɗan takara, za mu tunkari fa jam'iyya mai ci a zaɓen bai ɗaya, wanda sai mun ci wannan zaɓen masa za mu kafa gwamnatin da muke ta hankoro mu dawo cikin ta. Dafo ni ina ganin is too early, yayi kusa Amma fara wannan maganar ta cewa wai akwai rikici akan jagorancin jam'iyya ko wani tsakanin shi mai gida mataimakin majalisar dattawa Barau I Jibrin da kuma jagora Abdullahi Umar Ganduje, ni ina ganin is too early.
Fara ma wannan magana. Alai Sani, ban cika son in tsoma ka cikin jidalin rigingimun jihar Kano ba, duk da ka saje ka zama ɗan Kano ɗin. Amma mu kalli kurar da take tasowa, tun da shi Kiru ya ce bai ma hangi hadarin ba. An yi babban taro kwanan nan wanda aka ga manya-manyan 'yan jam'iyyar da ake ganin suna da korafi a zukatansu, irin su Malam Nasir El-Rufa'i, irin su Abubakar Malami, akwai su Amaechi, akwai su Fayemi, duka waɗannan da ake ganin kamar 'yan jam'iyya ne, amma dai an ga surki kuma irin su Peter Obi da Atiku Abubakar, wanda ana ganin kamar fa wata jam'iyya ce a fakaice ake san a tayar don ta fuskanci jam'iyyar APC a wannan zaɓe na 2023. Ya kake kallon wannan kura ko wannan hadari idan shi Kiru bai hange ta ba?
To, masha Allah, yau Malam Umar ka zo daidai wurin, domin ina ganin kamar last year da ni da kai a nan wurin muka yi maganan aiki ya samu man Nasiru Rufa'i.
Eh, ƙwarai.
Kana iya tuna ko?
Eh, ƙwarai ko.
Na ce maka lallai ko aiki ya same shi.
To.
Ce aikin me ya same shi? Na ce maka lokaci zai mana jawabin aikin da ya same shi, daga cikin ayyukan kenan. Amma kamin in ce wani abu akan haka, zan ce ne dangane da shi maganan da wato shi Nasir yake yi na shugabancin jam'iyyar APC.
Nasir
Ni na ganin kamar daga cikin, tunda dai two party system aka yi a Nigeria a federal level, dan ce na shugabanci, dama PDP ce sai ta amsa, sai kuma jam'iyyar
Da APP ce, amma yanzu ko da yake PDP ce.
APP ba ta yi mulki a Najeriya PDP ne, sai APC.
Ba ta yi mulki ba, amma ta riƙe gwamnatoci da yawa.
Magana dai nake na shugabancin kasa.
To yanzu sun zama biyu.
Wato ni na kalli akwai ladabi a cikin ɓangaren shugabancin APC ma sosai sosai sosai.
Sun zama biyu. Akwai ladabi ko?
Kwarai da gaske. Saboda in ka duba yadda shugabancin APC ya kasance na ƙasa, wato da Allah ya sa Ko da ba ɗan siyasa ba ne, amma wanda ya ba wa shugaba fawa ne, shugaba Muhammadu Buhari, kuna cewar ka yi ikonka idan kana shugabantar jam'iyya matsayinka na shugaba. Wannan ɗin ya sanya zaka ga irin rawan da shugabannin jam'iyyun suka taka a wannan lokacin, zaka ga ba taɓa taka shi a ɗaya ita jam'iyyar adawan ba. In ka ɗauka tun da kansu Adam Oshiomhole da sauransu, kowanne ya zo ya taka irin yadda zai taka. Idan zan maka misali, a madadin Atiku Abubakar ya gurfanar da gwiwoyinsa a ƙasa, ya rufe idonsa idan akwai rufe ido a cikin addininsa, ya tuɓe hulansa in akwai tuɓewa a hulansa, ya ce bari ya rantse wa Peter Secondus cewar idan ya zama shugaban ƙasa, Uche, sorry, cewa ba zai ci amanan su ba, amma kuma shi shugaban jam'iyyar ne ke gurfane da idonsa a rufe, babu hula a kansa, yana rantsewa ɗan takarar shugaban ƙasa cewar ba zai ci amana ba.
Uche Secondus ko Peter?
So waye shugaba between shugaban jam'iyya da shugaban da yake takarar shugaban ƙasa? Ko da ka zama shugaban
A wannan ai salon siyasa ne, tun da Obasanjo ma ya durkusa gaban Atiku ai a 2000
Shi Atiku shugaban jam'iyya ne?
Ai ba shugaban jam'iyya.
Muna magana ne akan a shugaban jam'iyya ne?
Eh, amma dai misali Amma shugaba ne.
A'a, muna magana ne akan shugaban fati Shi Atiku ba shugaban jam'iyya ba ne ba.
To mu je mu je, ai misali ne kawai ne.
Idan an ce shugaban jam'iyya, wato shi shugaban jam'iyya fa a tsarin yadda siyasa yake, wato yana da iko ne fa akan hadda shugaban kasa.
Gaskiya ne.
Ka sani da wannan. Shi sa na ce maka ni na ganin akwai ladabi ma daga cikin yadda ake tsarin shugabancin APC, kuma ina goyon bayan shi domin ina jihar Kano definitely, kuma ni ban ga wani rikici da yake gudana tsakanin ɓangaren Barau Jibrin da ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba.
Ba wata baka gari.
Eh, sai dai irin na sojojin baka wanda sai sun yi irin wannan maganar suke cin abinci. Na da ina gaya maka, idan sun zo sun kura da Barau Jibrin dan suna son wani abu wurin Barau Jibrin ne, in sun je sun ce Ganduje su so kaza, amma tsakanin Ganduje da Barau babu wani issue.
Ƙwarai da gaske.
Amma ana ganin kowa ya yi ya kutsa sai da ya shigo da ministansa ɗaya ɗaya, kuma yanzu kusan kamar wato kowa yana neman hanyar da zai biya ya kwashe kafafun ɗan
kuma Ganduje Idan Barau yana neman gwamna a jihar Kano, ba laifi yayi ba. Idan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da wani ɗan takara da yake so ya takara a jihar Kano, ba shi ma bai laifi ba, kamar yadda ya faɗi cewar wato primary election ake da bukatan a yi, sannan kuma sai a tunkari ma wata jam'iyya mai ci a jihar Kano din wanda akwai yiwuwar ma za a karɓi kujeran aurenta ko ba za a karɓi kujeran aurenta ba.
Shi ma ba laifi. Gaskiya ne. Ayyukan
So da buƙatar a kalli wannan, ni na kalli akwai ladabi definitely a ɓangaren, wato ɓangaren jagorancin jam'iyya na da take mulki. Wa duk da dai shi Ganduje ya samu fawa, amma in ka duba za ka ga fawan shi bai kai irin fawan da Oshiomhole ya yi amfani da shi ko kuma Abdullahi Adamu a lokacin shugaban Muhammadu Buhari ba. Duk da kuma wannan yana magana akan a siyasance, yawa, a siyasance, Duk da yana faɗi a siyasance kuma fa akwai wani abu wanda ya yi achieving a cikin lokacinsa wanda ya kamata a ce an yi duba da wannan abin da ya samu nasara.
Su ai zababbu ne, wannan kuma shi ai riƙon ƙwarya yake.
Ya samu nasara ƙarƙashin wata jiha da ta samu zaɓe, wani jiha ma an gwada ya samu zaɓe. Wannan shi ma nasara ne da shugaba ne yake buga ƙirji, domin lokacin da wato Atiku Abubakar ya fita daga jam'iyyar APC, shugaban Muhammadu Buhari da ya haɗu da shugaban fati ce masa, "Ina jajanta maka
Gaskiya ne.
da wannan babbar giwa da ta fita daga jam'iyyarka." So wannan ya tabbatar maka da shugaban fati shine shugaba. So gaskiya ina tare da shi a yadda ake gudanar da shugabancin jam'iyyar APC
Kuma kafin ku rufe wannan magana, ina so mutane su fahimta, a jihar Kano fa jam'iyyar APC ita take da mulki a 2023 lokacin da muka shiga zaɓe, kuma 'yan takarkaranta waɗanda suka mata takara da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo har yanzu suna cikin jam'iyyar. To idan suna cikin jam'iyyar, kuma wancan kambun nasu da suke kai da suka riƙe na yi wa jam'iyya takara har yanzu suna kansa, kaga hakan na nufin cewa misali ba fa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan ake rikici ba. Da haka ba za mu cire su daga cikin manema ba, ba kuma za mu ce a'a ba za su nema ba su ma. Lokaci ne zai ba da dama sai su fito su ma su gwada irin Lokaci alkali.
Lokaci alkali kenan. To shikenan, muna dai jiran lokaci ɗin, kamar yadda in dai har muna raye za mu ga abin da an ce rana ba ta ƙarya sai dai ɗiyar Uwar ɗiya ta ji kunya. To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kuka ba mu.
Duk da gudunmawa, ka san afuwa, ba na rasa sako a ƙarshe da kamata.
To amma lokacin ya tafi, sai dai sakan 10.
dama sakan
Bismillah.
Wato kamar yadda nake ƙara faɗi cewar duk wanda yake magana, wato Malam Umar, na cewar Bahaushe ya rabu da Bafulatani maƙiyin addinin Musulunci ne. Mutanen mu musulmai su fahimta sosai, su gane haka.
Maƙiyin arewa ne gaba ɗaya ko maƙiyin addini? Saboda wataƙila arewan kanta.
Arewa yin symbolizing
Yawa, ita arewar laifinta kenan, wato wannan addinin Musulunci din da babu wannan yawan addinin Musulunci a ɓangaren arewa, wata ila da an baka shugabanci a Najeriya an ce kai ne zaka jagoranta saboda yawan ka.
To Allah ya sa mun ji kuma ya zama jiki magayi, ko idan an ji da fatan an gyara. To masu kallon mu duka duka anan zamu naɗe tabarmar shirin a madadin bakin namu Sani Muhammad Kumo, dan matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC, da kuma Nasir Jibril Mu'azu Kiru, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne kamar yadda kuka gani sun fafata akan wannan maudu'i da muka duba na siyasa da kuma haɗin kan arewacin Najeriya. To a madadin bakin namu da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson Lucas ya sada mu da ku, a madadin su duka ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a makon gobe dan ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.